Nan muka samu sanarwa akan cewa wai an dakatar da Maman Haidar da kuma Adam Garba akan fim har zuwa shekara ɗaya. To, abin da nake so in sani, shi Alba Almustapha ne ya yanke hukuncin nan ko kuma koma dai waye akan wannan hoton da ke ta yawo ne? A je a kalla bidiyon da kyau, ba su sha hannu ba idan za a musu adalci. Sannan na biyu, idan ma ɗan bidiyon ne da ake maganan hannun shi kamar ya mata haka da hannu, akwai irin wa'annan da yawa za mu fara fito muku da shi domin su ma mu dinka ganin irin hukuncin da za a dinka yanke musu. Maganan gaskiya kenan. Sannan abin da ya daure min kai shine anan, wai wani irin yanke hukunci ne ake yi wanda in mutane sun yi abu ba za a kira su a ba su warning ko a musu kashedi ko a musu faɗa ba? Eh, dama haka ake yanke hukunci kawai. Za mu fara fitowa sai a rinka yanke hukunci irin haka magani. Sannan wane ne producer ɗin fim ɗin wanda ya kawo labari? Su fa kan labarin su kawo, ku kuna gyara ne, amma daraktoci da producer kuma su, ko kuma ce producer su suke kawo labarin, kuma ku ce kuna gyara. To su waye producer? Su ma za a hukunta su ne ko kuma yaya? Shi ma za mu gani. A ce yanke hukunci ba warning ba ko wani abu haka. Sannan na biyu, mutane ba ku da adalci, kuna yanke ma mutane hukunci ba tare da sanin su ba. Saboda na ga irin ba tare da kun san su ba, na ga irin comment din wasu, dama yar iska ce, ba ta da kamun kai, dama shi ma dan iska ne, dama ga ya mutu ya tashi na Najeriya tun da dai sauransu. Wallahi tallahi, bari in yi magana akan wacce na sani, Maman Haidar ba mai tana da saukin kai, tana da saukin kai fiye da tunaninku. Shin kun taba cire ta a private ko kuma kun taba cire wani a private irin like abin da kai gaskiya bai kamata ba, mutum ya ce ma zai ma wulakanci, ba ruwanka da shi ko kuma wani abu, kun taba ba su irin wannan shawara? Ni so da yawa akwai bidiyoyi da nake ajiyewa nake sawa a TikTok wanda wasu ne suke cire ni a private mun magana akan wannan bidiyon, kuma wallahi sai na cire in ce na gode. Amma wai in yi mistake ka fito public ka sa hoto na ko wani abu ka ce zaka man faɗa, aikin banza kai, aikin banza kai. Amma kun zo kuna yanke musu hukunci, ba ku taɓa kiransu kun ba su shawara ba, ba ku taɓa musu wani abu balle ku ce ai ba sa jin shawara da sauransu ba. Eh, akwai abin da wani in yayi yana ganin irin kamar normal things ne, ko kuma kuna ganin abin da mistake ne, sai ku gwada gaya mai. Shine ba ku kuna zagin mutane, kuna iskanta mutane karo da sauransu, kuna ma mutane shaida irin na banza haka ba, wanda kuma kowa laifin nan tudu ne. Dama sai ka take na wani sannan zaka hango na wani, sai ka taka naka zaka hango na wani kai. Laifin nan tudu ne. Amma yanzu normal ne, tunda dama yanzu industry ai cewa aka yi an dakatar da su a Kano ko harkan fim din a Kano na ji kaman an faɗa, ba wai a ko ina ba. Ku zo Kaduna mana, ko Jos ko Lagos, ku zo mana. Amma yanzu za mu sa ido, tunda irin hukuncin da ake yi kenan, da mutum ya yi mistake kawai za a wanke mai hukunci ne, ba wani warning ko wani abu. A sa ido, daga yanzu za a fara fito da irin wa'annan abubuwan. Al-Mustafa, za mu fara fito maka da irin wa'annan abubuwan da mun gani, domin muna gani, da mun gani sai a yanke hukunci mu gani. Dama wa'annan sun riga sun zama ciwon ido, wa'annan guda biyun sun zama ciwon ido ne, sun zama ciwon ido ne.
Wato malam, a 'yan fim ɗin Hausa yanzu a mata ba wacce take ɓata min rai irin Amina Uba Hassan, wato Rani, tsohuwar matar Adam A. Zango.
Allah sarki bawan Allah, mu kuma ba ta bata mana rai, mu kuma santa muke yi, muna yin tafa. To bari in baka shawara, ba kai kaɗai ba, ga duk koma waye. Idan kana jin haushin mutum ko kuma ganin abun mutum yana bata ma rai, ka je kai blocking din shi a kowane handle naka, ka daina ganin abun ma da zai bata ma rai, kai blocking ɗinta kawai ka huta. Ci gaba da maganan ka mutumina, na katse ka.
Ki dinga sanin role ɗin da za ki karɓa. Ko wannan ɗin ma ai bai kamata ba. Dan Allah ku tsaya ku kalli bidiyon nan.
Kai, kai, mun gaya muku ko kowa ya ji da matsalarsa, kowa ya ji da matsalar gabarsa. Ku dinka in ba za ku ma mutum addu'a ko addan Allah shirye mutum ba, ku daina tsoma bakin ku akan abin da ba ruwanku, because of kowa yana da guntun kashin shi. Sun yi haka za su sha tabbas, gashi nan, amma kuma sai suka kauda hannunsu ba su sha ba, a bashi masu sha din. To kuma kai a matsayinka na mai mata kila ko da yara kila ko kuma da yayyi ko kannai mata, kai abin da kama wannan yarinyan ya dace? Balagaggiyan yarinya kamar wannan kaso ka jawo ta ta kauce? Mu kalla tare. Kalli fa, ya fa so ya jawo ta ne, amma da ki tafi shi hankali kuma ta ga kyamara ne sai ta riƙe ni sai ta ture. Ka so ka jawo ta ne, muharramar ka ce kai ita. Ku rinka ji da matsalan ku da Allah, ku kama baki ku shiru. Kai ni fa yanzu ma idan mutum ba ya kai ba ne ko ba zan ƙara magana akan shi ba akan irin wannan abun, saboda a ji ka ɗaga mun murya, wanne in yi magana, wanne in yi magana, mu muna santa.
Yanzu nan ina scrolling a TikTok sai na ci karo da wannan bidiyon na tsohuwar matar Adam A. Zango da ita da wani mutumi inda suke kamar tattaɓa junansu ne, inda daga bisani da na shiga Facebook sai na ci karo da wani sanarwa cewa hukumar Censorship Board ne ko kuma Kannywood ne ta dakatar da su daga shooting ɗin fina-finai. Dakatarwar ba shine problem ba.
Problem ɗin daga producer ne da director. Ya kamata a tsaya a rinka tsanaita bincike. Ai ko dan kishin Adam A. Zango, bai kyautu a rinka sa wannan matar a wani role ɗin da za ta rinka wani abu na rashin hankali da rashin tunani ba. In ita ba ta da hankali, ai ku kuna da hankali. Idan ita ya mace ce, ai ku maza ne, kuma ba za a taɓa haɗa tunanin namiji da mace ba. Idan ita tana da rashin hankalin a saka tana ganin komai za ta iya yi yanzu, ku kuna da tunani. Idan har kuna ƙaunar Adam A. Zango, ba za ku rinka yin wannan jahilcin da kuke ba, domin mu masu kallo muna kishin Adam A. Zango, kuma duk wanda yake kishin Adam A. Zango ba zai rinka kallon matarsa ta rinka wannan jahilcin da take ba. Sorry, na yi amfani da cewa matarsa, matarsa ce matan da har yanzu akwai haihuwa tsakaninsu. Duk wanda zai ci mutuncinta ko zai ba da kwatancinta, sai ya ba da kwatancinta ya alakanta ta da Adam A. Zango, domin akwai ɗa tsakaninsu, kuma ɗan nan sai Allah ya tarbiyyantar da shi, yaron ya zama waladin salih, yaro ya zama mahaddacin Alkur'ani. Ai ko don abin da yake kwakwalwar ɗanki, bai kyautu a ce ki rinka wani abu na rashin hankali ba wanda za a rinka aizon wannan abin a rinka goranta wa ɗanki, in dai har ki uwa ce ta gari, mutum ya kirki ce. Kuma wallahi tallahi, halin da Adam A. Zango yake tsinta kanshi ko na depression ko, wannan mata tana ɗaya daga cikin wanda take ƙara wulla shi a cikin wannan halin. Idan ka kalli Adam A. Zango da kyau, za ka ga yana da kuɗi, yana da mata, yana da komai, amma har yanzu yana da wata damuwa a ransa. Saboda wannan matar kawai ya kamata ta tsaya ta killace kanta, ta gane cewa ita rayuwa ta ya mace gaba ɗaya ko wallahi abar tausayi ce, tana da wa'adi. Idan ma biki mutu ba, wallahi tsufa zai zo da suke ki, kuma wallahi al'azim sai an rinka goranta miki da wannan jahilcin da kike yi. Kwata kwata ba kya burge ni. Na rantse da girman Allah, wannan abin da kike akwai rashin hankali a ciki, kuma wallahi abin da zai hana na gaya miki.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Da kai da ni tuni mun bar sahun masoya, mun masoya mun shige.
Jama'a, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El-Mustapha ta dakatar da Adam Garba, wanda aka fi sani da Raba Gardama, da shi da Amina Uba, wadda aka fi sani da tsohuwar matar Adam A. Zango. Su dama wannan abin shine muke faɗa. Lokacin da maganganu suka taso game da Adam A. Zango da wannan tsohuwar matarsa a can baya, shekarun bayan, ba ku manta ba, mun fito mun yi maganganu sosai akan cewa wannan abu bai dace ba, bai kamata ba a ce tsohuwar matarka wadda ka taɓa aure a cikin masana'antar da kake na gaba-gaba a cikinta, a ce ta zo ta shiga fim, ɗan fim ɗin nan kun zo kun ba ta goyon baya da haɗin kai a gaba, bayan cewa kafin ka aure ta ba 'yar masana'antar ba ce, amma bayan wani dalili ya zo kun yi aure kun rabu, shikenan abokanan sana'ar ka su ɗauko ta zo sa ta a gaba suke yin fim da ita. Yanzu ka duba ka ga wannan abu na rashin ɗa'a da aka yi da jarumi a masana'antar fim da tsohuwar matar wani jarumin a masana'antar. Wannan abu ba a kyauta ba, kuma kai ko ba a gaya maka ba ka sani, ko a fim wannan abin ya faru ba a gaske ba, kai dole ne ka jira ƙarshen fim ɗin ka ga meye ƙarshen mutum. Dole ka ga wanda ya yi wannan abin, ka ga menene ƙarshen sa. Ke yasa ka ga masana'antar Kannywood ko da yaushe wannan na jin haushin wannan, wannan na jin haushin wannan, wannan na magana wane na mai bakin ciki, wannan na magana wane na mai bakin ciki, domin ku da kanku kuke haɗa wa kanku wuta. Domin wannan abubuwan abubuwa ne na cin amana, abubuwan wanda ba su kamata ba, waɗanda ba su dace ba. Ko da ba sa tare, wallahi Adam A. Zango ya ga wannan abin sai ya ji rashin daɗi, kuma ba a kyauta ba. Wannan shine.
Wannan shine dalilin da yasa aka dakatar da jaruman Kannywood guda biyu, Adam Raba Gardama da wannan baiwar Allah wacce aka fi sani da Maman Haidar. Ga hotuna guda biyu nan na kafe muku sample. Ga duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta a kwana biyun nan da kuma masu bibiyar harkar kallon fina-finan Kannywood, zai ga yadda bidiyoyi suke fita da wani hoto gashi nan na yanko shi an kafe shi a bango, kai ka ce mata da miji ne, da kuma yadda yake mata a cikin bidiyoyin waƙa da na wannan fim ɗin kafin a saki fim ɗin fa kenan. A wanda na ji daɗin hukuncin da hukuma ta ɗauka na dakatar da su da kuma dakatar da wannan fim ɗin ma gaba ɗaya. Wato za mu iya cewa ya kamata su san cewa arewacin Najeriya muke, jihar Kano muke, bai kamata a ce zuwa yanzu an fara irin waɗannan abubuwan a cikin Hausa fim ba. Magana ake ta ana ba da tarbiyya, wannan abin ba daga cikin ba da tarbiyya ba, kuma daga cikin tsarin addinin Musulunci. Ya kamata mu kiyaye mutuncinmu, mu kiyaye martabar addininmu, mu kiyaye martabar ita kanta Kannywood ɗin ma.
Saboda al'adunmu ba su nuna mana haka ba. Ba yadda za a yi a ce dole sai ka aro al'adar wani wanda ba ta kai yake ba, bai san kana yi ba. Mu ba mu saba da irin wannan ba, musamman a ce kana fitar da abu kuma a social media wanda yara na kallon fina-finan nan, 'yan mata na kalla, sannan duk abin da suke gani a cikin fim wasu ma ɗauka suke daidai ne. A kwana-kwanan nan aka kama wani, na ji an tambaye shi a ina ya koyi ɗaukar yara ya ɓoye nemi kuɗi, ya faɗi sunan fim, ya ce a cikin fim ɗin Gidan Badamasi ya koya. To kun ga irin wannan gaba ɗaya abubuwa gurɓata tarbiyya take, ba wai gyaranta ba. Akwai fina-finai da yawa na Kano wanda suna kawo gyara kuma ana amfana da su, amma dai irin waɗannan ba su dace ba, ba su daidai da addini ba, ba su daidai da al'adar Malam Bahaushe ba. Ya kamata duk abin da za mu yi zama na tsawatarwa ce, tarbiyyantarwa ce, kuma koyarwa ce ta addini da kuma al'adar Malam Bahaushe. A nan ɓangaren dai muna jinjina wa hukumar a tace fina-finai ta jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano da ta dakatar da waɗannan, kuma muna fata idan wasu sun sake makamancin haka, su ma za su fuskanci hukunci. Kuma kamata ya irin wannan abun ma a dinga gurfanar da su a gaban kotu domin karɓar hukuncin da ya dace, domin 'yan gaba su gani su kiyaye. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, ya kuma sa mu dace, sa mu gama duniya lafiya, ya gyara mana tarbiyyar mu, ya kuma kula da addinin mu da wato ainihin al'adun.